Sanyi da ratsa zuciya ne yake buguna lokacin da na iso rugar su Yidi. Ruga mai tsananin kyau da tsari. Fili ne fetal, sannan tsakiya zagaye da bukkokinsu, daga can hannun hagu kuma garkayen shanu ne, sai gonaki. Tafiya ce mai tsawon kilomita 300 kafin ka shiga cikin gari. Mutanen rugar suna gudanar da rayuwarsu cikin jin daɗi. Ilimin addini da na boko bai yawaita ba, musamman ma na zamani, don duk garin babu wanda yake zuwa makarantar boko. Duk da kasancewar ba wani girma ne da rugar ba, kowa ya san kowa. Suna da rafi mai girma wanda yakan ɗauki tsawon lokaci kafin a je, ɗan kusa da cikin gari ne. Ranar Juma'a ita ce ranar da ake zuwa ɗiban ruwa saboda tsananin nisa. Idan ruwanka ya ƙare kafin next Juma'a, kana iya zuwa ka ɗebo, domin ruwa shine mahaɗin rayuwa. Amma mafi akasari ranar Juma'a ce ranar zuwan nasu. Asalin Fulani ne, kaɗan daga cikinsu ke jin yaren Hausa. Sun yi riko da al'adunsu na Fulani sosai. Sannan duk ƙarshen mako suna kai nono cikin gari. Kutsawa ne cikin rugar, yara mata da kuma 'yan mata ne, kowa sai harkar gabansa yake domin kyautata wa iyali. A tsugunne na hangota cikin turken shanu, ta durƙufa da kanta sai tsatsar nonon shanuwa take, sai da ta cika ƙwaryar da ke hannunta sannan ta miƙe. Masha Allah, Allah ya yi halitta wajen wannan yarinyar. Tabbas Fulani asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne ba. They migrated into northern Nigeria daga Senegambia region around the 13th to 14th century. Bayan jihad na Usman Dan Fodiyo, Fulani became integrated a cikin Hausa culture of northern Nigeria. Yarinyar na da tsawo amma ba sosai ba, tana sanye da tufafi irin na Fulani amma sun yi dukun-dukun alamar dauɗa, gashin kanta a cure, gaban goshi zanen da ke fuskarta ya fito ya yi raɗau sosai kasancewar ta fara sosai. Ba za ta wuce 13 years ba, amma kam akwai diri da kyau. Yidi, Yidi, juyawa ta tana kallon mai kiranta. Boddiya ta faɗa tana murmushi, haƙwaranta da bata wankewa suka bayyana duk sun yi wani iri. Ƙarasowa Boddiya ta yi tsatsaf da ita ba kamar Yidi ba. Cikin harshen Fillanci ta ce, "Gabdo yana gida, ya dawo daga gona." Rufe fuska Yidi ta tana faɗin, "To ni me kike so na ce? Ina ce ke kika ce idan ya dawo na zo na faɗa miki. Me kuma na jin kunya? Kin gani Madaujo na zan kai wa nonon nan, za ta tafasa shi." Daga haka Idi ta bar Boddiya a wajen. Murmushi kawai Boddiya ta yi, sannan ita ma ta bar wajen. Akan tabarmar kaba ta tarar da mahaifiyarta tana zaune tana bushe geron da za a yi fura saboda kai nono cikin gari. A gefen da ta ajiye nonon tana faɗin, "Mudauja gashi, to Allah ya albarka, tashi ki haɗa wuta sai a ɗora." Da to ta amsa tana tashi ta nufi wajen iccen. Bayan ta kammala haɗa wutar ta ɗora tukunya, sannan ta juya nonon a ciki ta rufe tana faɗin, "Modibba ya ce min zai zo kuma har yanzu bai dawo ba. Kin san yanayin aikin mutan birnin nan ko? Kuma mu da muka yi sa'a yana koya mana addini sosai, ai ba za mu yi korafi idan bai zo ba, saboda shi ma yana da nashi uzurin ko?" Kada kai sai alamar e. Ita kam tana jin daɗin karatun Modibba saboda yana koya musu abubuwan da suka shafi addinin Islama sosai. Gashi har Hausa ta fara koya duk ta dalilin Modibbo. Sai da ta cire man shanu sannan ta sauke nonon ta ɗora tuwon dare saboda yamma ta yi. Bayan sallar magariba tana zaune tana cin tuwo Boddiya ta shigo. Iri ce kawai a tsakar gida, daga ita sai hasken farin wata. Zama Boddiya ta yi a kusa da ita tana faɗin, "Iri, tun shekaran jiya fa baki wanka ba, ga Gabdo can ya zo taɗi." "Ni fa yau ba zan je ko ina ba a radu," Idi ta faɗa tana shiɗe hannunta. "Shikenan, aikin kyauta, sai da kika ga an kusa auren sannan kike masa wulakanci ko?" "Ba wani wulakanci ba, kuma shi ya ce miki an kusa auren bayan na ce masa ya turo yaki baki yayi ba? Idi, kin san halin ne na ko?" Ita ce ta ki yarda. Cike da mamaki Idi ta kalli Buɗe ta ce, "Ninne, saboda me to?" "Nene ta gargaɗe ni kar na faɗa miki, amma ba zan iya ɓoye miki ba. Ja'o ne ya ce ya je ya same ta har gida, wai muddin bata raba Gabdo da ke ba sai ya hallaka shi." "Ja'o dai wanda na sani?" Idi ta faɗa cikin mamaki. "Eh fa, ranar ma har duka suka yi wa Gabdo, shi yasa yayi wannan rashin lafiyar ai." Tashi tsaye Idi dai tana faɗin, "Lallai ma Ja'o ni fa bana son sa, duk rigar nan kowa ya san Gabdo nake so." Ita ma faɗi ya tashi tai tana faɗin, "Ni dai shawarar da zan baki, gwanda ki samu Ja'o ki roƙe shi ya rabu da rayuwarki, dan kin san ba hankali gare shi ba." Idi bata ce kuma ba ta fito. A zaune ta gan shi kan dutse yana sanye da riga da yadi mai buɗaɗɗen gefe da gefe, sai wani dangalallen wando shi ma na yadi ne amma kalarsa daban yana da na rigar, sai hula hat ta saƙar kaba. Namiji ne sosai wannan ɗan jikin na Fulani, shi kan ba haka yake ba. Yana.
Yana da ɗan kumari, shekarunsa ba zai wuce 20 ba. Shi ma akwai kyau masha Allah, sai dai ba shi da tsagu kamar na Idi. Daga ɗan nesa da shi ta rakuɓe tana ɓoye fuskarta. Iska mai sanyi da ya ji da kuma ƙaruwar bugun zuciyar shi ya tabbatar masa da abar ƙaunarsa ta iso inda yake. Juyawa yana mai ambatar sunanta kamar yadda ya saba ganin ta rakuɓe jikin gini, hakan nan ya ganta yanzu sai da ya gansa take. Murmushi ya sakar mata yana gyara zamansa akan dutsen ya zuba mata idanunsa. Ƙasa da nata idanun dan ba ta iya kallon sa. Baɗi ce ta fito ta wuce su. "Idi na, fito mana," ya faɗa a sanyaye. Baki ka faɗa ce alamar a'a. Tasowa ya daga kan dutsen ya nufo inda take. Da sauri ta matsa kaɗan tana sunkuyar da kanta. Rashin tsaftar Idi san ba ta damunsa. Ba shi da burin da ya wuce ya aure ta, dan baya tunanin idan ya ƙara jan lokaci zai same ta a matsayin matarsa. Ɗagowar da za ta yi ta ga Ja'o da ƙaton ice zai zubga wa Gabdo. Da mugun ƙarfi ta kira sunan Gabdo kafin ya ankara Ja'o ya sauke masa iccen a ƙeyarsa. A wajen Gabɗaya sulale jini ya fara fita ta kansa. Ihun da Idi ta yi shi ya janyo hankulan mutan rugar. Ja'o kuwa tuni ya bar wajen. Mahaifiyar Idi ce ta fito da turakarta. Haka ma sauran mutanen da suke kusa da su Idi. Shedo ne ya nufo Gabdo da sauri yana ɗago da shi. Cikin muryar kuka Idi ta ce, "Ja'o ne ya dake shi kuma ya gudu." "Ja'o?" Shedo ya faɗa yana kallon Idi. Kai ta gyaɗa mai alamar eh. Tabbas ya kamata a ɗauki mataki kan Ja'o, ba zai lalata mana gari ba. Ina ce yarinyar nan ga wanda take so, ai shi soyayya ba a dole ko, cewar wani dattijo yana kallon halin da Gabdo yake ciki. Shedo, shigo, shigo da shi ciki, cewar mahaifiyar Idi tana kallon sa. Da to, Shedo ya amsa yana riƙe Gabdo zuwa cikin gidansu, gidan su Idi. Ɗakin marigayi mahaifin Idi aka kwantar da shi. Madauji ce ta umarci Idi ta haɗo native medicine a ɗakinta. Da to, Idi ta amsa tana zubar da hawaye. Mutane kuwa watsewa suka yi suna Allah wadai da halin Ja'o. Shaida shi ya karɓi magungunan ya shafa wa Gabdo bayan Madoji ta haɗa komai. Cikin dare zai tashi, sai ka kula da shi. Bari na je gidansu na sanar da Nene, cewar Madoju tana kallon Shedo. To Madoji, Shedo ya amsa yana mai da kallonsa ga Gabdo. Tare suka fita da Idi. A cikin turakarta suka tarar da Nene tare da Boddiya. Boddiya na ganin mahaifiyar Idi ta san za ta sanar da Nene abin da ya faru. Ita kuma ta ɓoye mata saboda ba ta son wani tashin hankali. Gaisawa suka yi cikin mutunci, sannan Madojin Idi ta ce, "Yaron nan Ja'o shi ya farma Gabdo, amma da sauƙi yanzu, na saka masa magani, zai zauna can waje na kafin safiya, shi yasa ce bari na zo na faɗa miki. Yana can tare da abokinsa Shedu." Shiru ne na ta daga bisani ta ce, "Allah ya bashi lafiya." Sallama suka yi sannan suka dawo gida. Ne na ko ta ayyana a ranta ko Gabda zai yi hauka sai ya rabu da Idi, ba za ta bari Ja'o ya kashe shi ba, ya kashe shi a kanta ba. Dan idan yaki za ta tura shi birni ya je can ya nemi na kansa, ko gonar ta ci za ta siyar. Furar da ke hannun modojinta ta karɓa ta fara sha a hankali. Ita so take ta ga halin da Gabdo yake ciki, amma ba za ta iya shiga ɗakin da yake ba saboda tana jin kunyar modojinta. Ki yi sauri ki shanye kafin Boddiya ta zo ku tafi kai fura cikin gari, cewar modojinta tana kallonta. To Idi ta amsa tana fara shan furar. Cikin kankanin lokaci ta kammala, ummanta har ta gama haɗa mata komai. Kasancewar yau ta yi wanka ya saka ta yi fes da ita. A ƙofar gidansu suka haɗu da Boddiya, ita ma ɗauke da nononta. "Ya jikin Gabdo? Ya jikin Gabdo?" "Jiki da sauƙi," cewar Idi tana wucewa gaba. Biyo bayan ta Boddiya ta yi tana faɗin, "Modibba bai zo ba kwana 2, ko lafiya?" "Ni ma fa ban san masa ba," Idi ta ƙara faɗa kamar wadda za ta daki Boddiya. Sun kusa isa inda ake hawa mota, Boddiya ta hango tim ɗinsu Jo'e, su uku ne dama. Da sauri ta ƙarasa inda Idi take tana faɗin, "Ga su Ja'o can." Idi bata ce da ita uffan ba har su Ja'o suka ƙaraso inda suke. Baki washe Ja'o yake kallonta, nonon kanta ya sauke yana ɗorawa akan sai ya ce, "Mu je na raka ki." Tsayawa dai tana zuba masa dakwa dakwa dakon idanunta ba tare da ta ce komai ba. "Mu je bana, ni gaskiya Ja'o bana son irin abin da kake yi min. Me yasa kake haka ne? Me kuma Gab ɗaya yayi maka yayi kaje, me kuma ba ɗaya naka kaji yayi masa kaje kaji masa rauni jiya? Kuma mai unguwa yana jiran ka ai. In dai ban aure ki ba wani in dai ban aure ki ba wani ma bai isa ya aure ki ba." Idi tsaki ta ja tana watsa masa harara ta ce, "Ba ni nono na da tafi." "Nono bayan wanda yake kirjinki?" cewar ɗaya daga cikin abokin Ja'o. Dariya suka fashe da ita su duka ukun kafin Ja'o ya haɗa rai ya ce, "Kar na ƙara jin irin wannan, ko kun manta matata ce." Cikin takaici Idi ta ce, "Dalla ni ka bani zan tafi." Ita dai baɗiya ido ne kawai nata.
In ba ta yi har da suka je inda za su hau mashin da zai fitar da su. Shi ya biya kuɗin mashin ɗin dan nata, amma banda na Baɗiya. Kamar kullum furansu da wuri take karewa, haka ma yau ta kasance. Suna cikin haɗa kayayyakinsu ta ga mutum a kanta. Ɗagowa ta tana kallon sa. Saurayi ne ɗan gayu da shi. Fura ta ƙare, ta faɗa cikin Hausarta, Hausar Fulani. Ɗan ɓata rai yana kallon cute face ɗinta, ya ce, "Ko a wajen ƙawarki babu?" Bata ɗau ko a wajen ƙawarki babu? Bata ɗago ba ta ce eh. Hannu ya tusa cikin sumar kansa yana ɗan cije leɓen kansa. Shi bai taɓa ganin fitinanna cikin irin matar yayi cikin bai taba shi bai taba ganin fitinannen ciki irin na matar yayi Yusuf ba. Tunda ya taba siyo furar ya kawo mata, shi kenan idan aljanunta suka motsa sai ta ce ciki ne yake so. Tsabar ƙaryar jaraba. Ko ta yaya take ganewa idan ba ta sidi ba ce? Ko ta yaya take ganewa idan ba ta sidi ba ce? Ohoma ohoma. Kafin ya dawo daga zancen zuciyarsa har sidi sun bar wajen. Ƙaramin tsaki ya ja ya koma jib ɗinsa da ya faka don nesa da wajen. Sidi kuwa bayan azahar suka koma gida. Wani lokacin sau biyu suke kaiwa, amma yau saboda tana so ta zauna da Gabda ta ce da ummanta kafar ta ciwo take yi. Ta yi tunanin har lokacin Gabda yana nan, amma da ta leka ɗakin babu kowa. Bata kuma san me za ta ce wa modojinta ba. Ta bar ta fita ba. Hakan yasa ta haƙura ta koma gefe ta zauna cike da tunanin halin da Gabdanta yake ciki. Bayan ta yi sallar isha'i tana shirin kwanciya, yaron makotansu ya shigo wai ana kiran Yidi. Kalanta Umma ta yi, sai kuma ta ce, "Ni bacci zan yi, na san Ja'o ne ai." "A'a, tashi dai ki gano ko." Bata iya musu ba, hakan yasa ta tashi ta fito. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba ganin Gabdo. Murmushi ya sakar mata har kumatunsa na lotsawa. "Ya jikin?" ta faɗa tana rakuɓewa jikin bukka. "Na ji sauƙi, musamman ma yanzu da na ganki." Juyar da fuskar ta kaɗan tana murmushi. "Ina so baffa zai zo wajen baffanki akan maganar aurenmu, sai ki faɗa wa Modoji ko? Ni ba zan iya faɗa ba," ta faɗa a hankali. Murmushi yana kallon siraran yatsunta ya ce, "Shikenan, ni ma dai ba zan iya faɗa ba." "Ya kenan?" "Ka faɗa wa Baɗiya ta zo ta faɗa wa Modojuna," cewar Idi tana satar kallonsa. "Shikenan ma," ya faɗa yana murmushi. "Ki je ki kwanta ko?" Kai ta girgiza tana faɗin, "In raka ka kar Ja'o ya biyo ka." Sai da ya sake yin murmushi da alama shi ɗin mai fara'a ne. Biyo sa ta daga baya, shi yana gaba. Ka rantse tafiyar ma ba ɗaya bace dan distance ɗin da yawa. Juyawa yana kallon ta, sun koyar da kai ta juya don sun iso gidansu. Biyo ta yi a hankali don tunda ta juya bata ƙara juyowa ba sai da ta wuce gida. Shi ma hanyar gida ya ɗauka. Har ya kusa isa ya ga Ja'o kamar bazawarin biri ya yi wani tsalle ya tsaya a gabansa. Matsawa gab ɗaya don wucewa, amma Ja'o ya kuma tare masa gaba. "Ina so ka faɗa min shanu nawa kake so, gona kuma nawa kake so, don duk zan baka, amma ka bari na auri Yidi." Murmushi gab ɗaya masa yana faɗin, "Ko dubu ne na fi son Yidi a kansu, kuma kana ganin zan aure ta." Wani kan banzan kallo Ja'o ya masa, sai kuma ya tsartar da yawu ya kalli fuskar gab ya ce, "Haka kace?" "Eh," cewar Gabda with full confidence. "Shikenan, za mu gani." Daga haka Ja'o ya wuce ya bar Gabda da kallon bayansa. Washe gari tun da gari ya fara wayewa Gabda ya tafi turken shanu ya fara gyarawa. Kafin wani lokaci ya gyara, ya ba su abinci, ya tsatsi nono ya kai gida, ya kuma fitowa don zuwa gona yin icce. A tsugunne ya hango Idi tana tatsar nono. Tsayawa kawai ya na kallon bayanta, fuskarsa ɗauke da wani murmushi mai kyau. Kai ya ji an faɗa ana taɓa shi. Juyewa yana kallon Shedo da ke masa dariya. Hular kansa ya gyara yana faɗin, "Ka tashi lafiya?" "Lafiya lau, na je gida aka ce ka taho gona yo ice, ashe kana nan kana kallon mace. Mu je gonar ko?" Gab da ya faɗa yana kawar da zancen. Idi kan bata san da su ba dan sun ɗan yi nesa da juna. Tana gama abin da take yi ta wuce gida don kai wa umman ta nonon. Tana cikin share gidan Baɗiya ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Umman ta ce ta amsa tana tambayar ta ya gida. Da lafiya lau, ta amsa tana mai dubanta gayi ta ce, tana mai kai dubanta gayi ta ce, "Modibba ya zo fa tun ɗazu." Zaro ido Idi ta ce, "Eh, ke haba, yau da wuri haka?" "Eh, har an fara karatu, mu je." Sallama suka yi wa modojinta sannan suka fita. Sosai mutane suka taru a wajen, ana zaune a ƙasa, shi kuma akan kujerar da yake zuwa da ita har da allon rubutu da maka. Matashi ne mai kyau daidai nasa, ba shi da haske kuma ba shi da duhu, sannan bai da saje, amma hakan bai sa ya kasa yin kyau ba. Kana ganin sa ka san kuɗi sun zauna. Daga gefen hagunsa Prado ɗinsa ce faka baka, murfin backseat a buɗe.
Bakin Idi a washe suka ƙarasa, shi ma murmushinsa ne ya faɗaɗa lokacin da ya ganta. Tana ƙarasowa ta ce, "Ina kwana?" cikin harshen Hausa. "Lafiya lau," ya amsa yana murmushi. Gabda ne ya ƙaraso yana kallon su, sai kuma ya ɗauke kai ya shiga cikin mutane ya zauna, don dai yana son karatun ne da babu abin da zai sa shi dinga zuwa nan wajen. Haushin Modibbo yake ji.